أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات والسلام على سيدنا مولانا محمد الفاتح الهاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاج إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Yan wa masu girma, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, za mu fara da Misbahur Rawi. Ina ne za a tashi? To an yi to al'aba wa anil abna'i. To al'aba'u anil abna'i wa aksuhu, ruwayar iyaye daga 'ya'ya. Ana samu a hadisi a ce uba ne ya karɓa wajen ɗa, da kuma wanda haka ɗin kaɗan ne, amma dai akwai. Ko kuma akasin haka shine a ce ‘ya'ya sun karɓa daga uba, wannan ya fi yawa. Wal abu an banihi kal Abbasi an faralin wa gairihi fin nasi ma ja bil hannani wal mannani ay an Ali min ajibis sani wa qalla ma qad haddasat banatu an ummahatin ja'a fi ataitu. Wal abu an banihi, akan samu uba ya ruwaya daga ‘ya'yansa. A hadisi akan samu a ce uba ya yi ruwaya daga ‘ya'yansa ko daga ɗansa, kal Abbasi, kamar Sayyidina Abbas amin manzo sallallahu alaihi wasallama an farle, wanda yake ya yi ruwaya daga ɗansa Farlo cewa manzala sallallahu alaihi wasallama ya tara tsakanin salloli biyu a Muzdalifa. To wannan yana daga ruwayar uba daga ɗa, wa gairihi da waninsa finnasi a cikin mutane. Akan samu wanda ya fi yawa shine a ce ɗa ya ruwaya daga ubansa. To wannan ya fi yawa kwarai-kwarai. Misali kamar ruwayar Abdullahi Umara daga mahaifinsa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare su. Ma ja a fil hannani wal mannani ai an Aliyin, abinda yake ya zo a cikin fassarar Hannanu da Mannanu, wanda aka ce wato sunaye ne na Allah, daga Sayyidina Ali, min ajibi sani, yana daga mai ban mamakin na biyun shine ruwayar ‘ya'ya daga iyaye. Ya zo a wani hadisi da aka ruwaito wanda ya tasalsuli da mutum 10, kowanne yana ruwaitowa ne daga mahaifinsa har zuwa Sayyidina Ali, Allah ya ƙara yadda gare shi. Sayyidina Ali an tambaye shi meye ma'anar Hannanu da Mannanu, sai Sayyidina Ali ya ce shi Hannanu shine allazi yuqbilu ala man a'arara anhu, Mannanu ko allazi yabda'u bin nawali qabla su'ali. Hannan shine ubangijin da ke fuskantar wanda ya kau da kai daga gare shi, da irin yadda ɗan adam yake kau da kai daga Allah, shi ma Allah haka yake kau da kai daga ɗan adam, da ɗan adam ya shiga uku matuƙa. Amma su da yawa ɗan adam sai ya kau da kai daga Allah, amma Allah ya fuskance shi. Ko Mannanu ko shine wanda yake farawa da baiwa tun makan a roƙe shi. Waƙalla ma qad haddasat banatu an ummahat, hadisan da ‘ya'ya mata suka ruwaito daga iyayensu mata bai cika yawa ba. Wanda ya fi yawa shine ruwayar ‘ya'ya maza daga iyayensu maza, amma a ce ga hadisi ‘ya ta karɓo daga uwarta, wannan bai cika yawa ba. An ja a fi ataitu, irin wannan ya zo a ataitu, hadisin cewa ataitu nabiya sallallahu alaihi wasallama, wato hadisin da Ummu Janubin yar Numaila ta karɓo daga mahaifiyarta, ita kuma ta karɓo daga Suwaidatu yar Jabir, ita kuma ta karɓo daga Uqaila yar Asmar, ita kuma ta karɓo daga mahaifinta, ya ce na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ne cafa da shi, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya riga zuwa abinda musulmi bai riga shi ba, to sai ya zamo nasa, sai ya zamo nasa. Kamar wanda ya riga filin ba da yake ba na kowa ba, ya shata ko ya abin nan ya fidda gona masalan, to sai a ce nasa ne, ba za a ce na wani ba ne. Shi ne ihya'ul mawati, wato raya ƙasa wadda take matacciya, ko kuma wanda ya je bishiya wanda ba ta kowa ba, yana nufin ya sari itace a jiki, To shi ma wannan bishiyar sai a ce yana da haƙƙin ya sari itacen a jiki, tunda dai ba a ƙasar kowa take ba, ba ta kowa ba ce. To al'ihwatu wal ahawatu, ruwayar ‘'yan uwa maza da ‘'yan uwa mata. Za kabnayil hadda bi Zaidi wa fi Aliyin wa Aqilin Ja'fari, za kabnayil hadda bi Zaidin Umari wa fi Aliyin wa Aqilin Ja'fari, Abbad Sahalin ahuhu Usmanu, kaza Sa'idun amruhum abanu, banu Uyainatin humu Sufyanu ajalluhum wa Adamun Imranu, kazaka Ibrahimu ma'a Muhammadi wa amsatun ma haddasu ka Ahmadi, summa banu Sirina hum Muhammadu wa Anasun Yahaya hawahum sanadu, wa Ma'abadun wa Hafsatun Karimatu lam taru minhum Amratun wa Saudatu, wa fi bani al-Haris ma'a Muqarrini muhajiruna sab'atun fa am'ini. Za wannan ruwayar ɗan uwa daga ɗan uwa kabanayil Haddabi, ina misali kamar ‘'ya'yan Haddabu Zaidu da Zaidu, Saidina Zaidu, Umaru da kuma ɗan uwansa Saidina Umar, wanda yake wato sun yi ruwaya daga juna, nan biyu ne suka yi ruwaya daga juna. Wafi Aliyin wa Aƙilin Ja'afar, hakanan kuma a cikin 'ya'yan Abu Ɗalib su uku, Sayyidina Ali da Sayyidina Ja'far da Sayyidina Aqilu. Abbadu Sahalun ahuhu Usman. Misalin wasu guda uku ma su ne wanda dukkaninsu ‘'ya'yan Hanifu ne, Abbadu ibn Hanifin da Salim ibn Hanifin da Usman ibn Hanifin, wannan duk ‘'ya'yan mutum ɗaya ne. Kaza Sa'idun amruhum abanu, hakanan kuma wato Sa'idu da Amru da Abanu, wanda duk waɗannan ‘'ya'yan Sayyidina Usman ne. Su ukun nan kusan duk tabi'ai ne, da Sa'idu ibn Usmana da Amru ibn Usman da Abanu ibn Usmana. Banu Uyainati, ana samun mutum biyar ‘'yan uwa ya zamo sun yi ruwaya, kamar ‘'ya'yan Uyainatu su biyar ne, humu Sufiyanu, akwai Sufiyanu ibn Uyainata, ɗaya daga cikin mujtahidai, malaman da suka suna da masaba, ajalluhum, wanda duk ba kamarsa a cikinsu, wanda Imam Shafi yake cewa in ba dan Maliku da Sufiyanu ba da ilimin Hijaz ya tafi. Shi Sufiyanu ibn Uyainata mutumin Makka ne, lokacin da Imam Malik shi mutumin Madina ne, da Makka da Madina dai suna cikin ƙasar Hijaz. Wa Adam, haka nan akwai Adam ibn Uyainata, Imranu, akwai Imranu ibn Uyainata, kazaka Ibrahim, haka nan Ibrahim ibn Uyainata ma'a Muhammad, tare da Muhammad ibn Uyainata. Duk wa'annan ‘'ya'yan Uyainata ne. Amma a ciki akwai suna da wasu ‘'yan uwan guda biyar wanda su ba su ruwaito hadisi ba, shi ne ya kawo su ya ce wa hamsatun, akwai guda biyar ‘'yan uwan dai su wa'annan ne, su ma ‘'ya'yan Uyainatu ne, ma haddasu su ba su ruwaito hadisi ba, ka Ahmad, kama Ahmad ibn Uyainata, kamar Makhlad ibn Uyaina. Summa banu Sirina, sannan Sirin wanda asali bawa ne na Sayyidina Anas, Anas ya ‘yanta shi, sai ya zamo ya karɓi hadisi a wajensa, ‘ya'yansa ma da yawa sun karɓi hadisi, sun karɓi ilimi wajen Anas. To su wa'annan sun kai su shida maza, sun kai su shida, wato ko mazansu da matansu, mazansu da matansu. Hum Muhammadu, su ne Muhammadu ibn Sirin, wa Anasu da Anas ibn Sirin, Yahaya da Yahaya ibn Sirin. Hawahum sanadu, akwai isnadi ɗaya da yake ya ƙunshe su, ya ƙunshe su. A wa Ma'abadu, akwai Ma'abadu shi ma ɗan Sirina ne. Wa Hafsatu, akwai Hafsatu, Karimatu da Karima, su ma dai duk ‘'ya'yan Sirina ne, kuma duk waɗannan suna da ruwaya. Lam taru minhum Amratun wa Saudatu, akwai ‘'yan uwansu biyu mata wanda su ba su da ruwaya, su ne da Amratu da Saudatu. Wa fi banil Harisi ma'a Muqarrini muhajiruna sab'atu, an sami ‘'yan uwa bakwai wanda dukkaninsu ma muhajirai ne, su ne Banul Harisi, Banul Harisi ne Kaisar Sahami. Akwai kauli ma da cewa su tara ne. Akwai Bishiru, Akwai Tamimu, akwai Haris, akwai Hajjaju, akwai Sa'ibu, akwai Sa'idu, akwai Abdullahi. Akwai da suka ƙara Ma'amaru da Abu Qais, wanda duk waɗannan Banul Haris ne, wanda kuma dukkaninsu muhajirai ne, sun yi hijira daga Makka zuwa Madina. Dukkaninsu daga Banu Saham ne, Banu Saham wanda yake kabila ce daga cikin kabilun Qurayshawa. Ma Muqarrin, aka na a Banu Muqarrin su ma akwai bakwai wanda sun yi hijira, wanda an ce ma Banu Muqarrin sun kai tara, wasu suka ce ma sun kai 10. Su ne Nu'manu ibn Muqarrin, ɗaya daga cikin gaggan jagorori na yaƙi a cikin sahabbai, da Maqil ibn Muqarrin, da Aqil ibn Muqarrin, da Suwaid ibn Muqarrin, da Sinan ibn Muqarrin, da Abdurrahman ibn Muqarrin, da Ran ibn Muqarrin, da Nu'aym ibn Muqarrin. Akwai wasu guda biyu da ba a faɗi sunansu ba. To su wa'annan kowanne a cikinsu sahabi ne kuma muhajiri. Akwai Banu Afra'a wanda za a faɗa nan gaba, wanda su kuma su bakwai ne, su da su aka yi yaƙin Badar, wadda ba a samu mace ba da ta haifi 'ya'ya bakwai da za a ce duk sun yi yaƙi a Badar, an yaƙin Badar da su in ba ita Afra'u ba, amma za a faɗe su a babi na gaba. Alhamdulillah, sai mu kwana nan ko. Yau shi ma nuna Sirin ya fi shura, tunda wasu suna cewa ma duk a tabi'ai ba malami kamar sa, shi Muhammad ibn Sirina ya fi ruwaya.
A wannan nusar kabani al-Khattabi Zaidin Umaru.
A Zaidun Umaru, akwai Umaru, Zaidun Umaru,